Zanen so, zanen so, zanen so. Zanen so, zanen so, so. Zanen so, zanen so, zanen so, zanen so, zanen so, so mai sarƙe zuciya. Zanen so. Cutar so da za a fi wata maganin ta kawai ajali. Zanen so, zanen so. Mai cutar da mai sansa wannan iya fi maciji haɗari. Zanen so, zanen so, so, zanen so. Zanen so, zanen so, zanen so. Zanen so, zanen so, so. Zanen so, zanen so, zanen so, zanen so, zanen so, so mai sarƙe zuciya.
Haba, na gaji da wannan abin da ake mun a unguwan nan. Wannan irin bala'i, an ba an samun ido. Wallahi, wallahi, wallahi Allah zan yi maganin mutanen unguwan nan. Eh? Kowane tsoho da saurayi da ƴan mata kowa ya sa min ido, wallahi na fi ƙarfin kowa a unguwan nan. Ehe. Ah! Wannan ai masifa ce. Da me zan ji? Da me zan ji? In nai nan wurin a sa min ido, ina fita a sa min ido, gayi kuma wallahi na fi ƙarfin kowa. Ƴan sandan nan nawa ne. Sojojin nan nawa ne, sannan ƴan hizba ma kansu nawa ne, shugaban ƴan hizba ma nawa ne.
Me ya faru?
Kai kar ka dame ni kai ma.
Ni ma?
Ka ƙyale ni. In ba haka nake ba a unguwan nan me ai duk an ba an samu ido a unguwan nan. Ana ce min yar iska. To wallahi duk mutumin da yake ce min yar iska, da yi nake iskanci, duk wanda ma ya ce min yar iska, saboda kowanne ya gani sai ya yaba, musamman ma ina cakuɗa wanda
Ki daina tuna su, ɗan baƙin ciki ne, ɗan sa ido ne, ki daina bin su.
In daina bin su.
Me za ki sa kina?
To su ma abin da yasa suke mun haka saboda sun yi ba su haɗin kai na kasu ba su haɗin kai kin saka, wallahi wallahi ba dai yaro ba sai dai babansa wallahi. Ah!
Ki daina bi.
Wannan ai iskanci ne.
Ke dai kin fi ƙarfin ɗauka. Ƴan sandan nan naki ne. Ƴan hizban nan naki ne. Duk wani mai ji a faɗa a garin nan naki ne. Me yake damun ki za ki dinga tada hankali?
Ai dole in tada kaina, ba dama a ga wulga ta unguwan nan sai a ce "Kalli wannan ya iskar ta fito." Tsohon ma kansu sun sami ido, kuma su ma tsofin kana wucewa suna sosa wandon su. In suka kama leke kamar sa dungura ƙasa.
Ki haƙuri.
Ai dole in yi maganin su, in ba maganin su ne ba wallahi tallahi ba za su gane hanyar ruwa ba. Ka kama gabanka, kai ma tafi. Ka kama gabanka, wallahi wallahi sai Ku kiyaye ni.
Dan Allah da Annabi ki haƙuri.
Ina da matasa masu jini a jika kala kala, na rantsa da girman Allah gobe zan yan bayi. Ni me zan tsaya ma ina kula ku, ni da nake harka da manya manyan mutane. Na ina harka da shugabannin ƙasa. Manya manyan mutane, gwamnoni, sanatoci. To me na sa ma ya ci balla tana ya ba na ƙasa? Eh? Da zan tsaya ina harka da ku, wallahi wallahi da kai wallahi kiyaye ni, kiyaye ku ƴan unguwan nan, za mu sa kafar wando ɗaya da ku. Domin in muka sa kafar wando ɗaya da ku wallahi ne ya ga muku cishe ku rasa wanda zai ɗinke muku a duniya. Dan haka ku kiyaye ni, ba na son iskanci. Iskanci a gindin ku, munafurcin banza, munafurcin banza da na wofi, su kansu manya-manyan unguwar ma in su tsaya, kana wucewa suna sosa wandon su.
Lafiya kuwa?
Kin ganin za ki zauna ki zauna, ke ma na son zaki.
Ina ganki wani iri ne kamar ranki a ɓace.
Ba zo da ki ganni raina ɓace ko kuma ki ganni wani iri? Ni an isa taɓa ni ku a zauna lafiya? Ai ina nan. Sai na ga abin da ya ture musu na Wai ni ƴan unguwan za su ce za su haɗo min kwamba, su ce za su haɗa ni jami'an tsaro su zo su kama ni.
Jami'an tsaro?
Eh, jami'an tsaro. Ban san ni kanta hukumar ma na fi ƙarfin ta ba.
Kin san abin da zaki ne yanzu?
Sai kin faɗa.
Zaki ki bi mu je gida ki ci gaba da zama wurin kafin wannan magana ta lafe. Dan ba ki san me zai biyo baya ba.
Tashin biki. Wala kin ban ma dariya. Wato in kama hanya in tafi gidanki, in bar gidana, duk wata kafa haja da nake yin kama hanya in tafi. To ai kenan na ji tsoro. Ban san ni jami'an tsaro su kansu wallahi wallahi na fi ƙarfin su da kike gani. Sai da yan shugaban yan sanda su je su gayawa. Shi ma kansa in ya zo dole dole ya ƙyale ni ba saboda ba yanda zai in ya kama ni ko zai a bakin aikinsa. Saboda cikin nan ni ba na kwana da zakara. In kama hanya ko in tafi gidanki saboda in bar gidana saboda ko wasu jami'an tsaro. Akan me? Zaman su nake? Ko su suke ban ci da sha? Ko su suke ban sutura da nake sawa? Ba ɗaya, don haka dole su bani su ƙyale na inda suka bani. Ina nan. Daram ba abin da zai same ni.
Sadiya, Sadiya. Ina zuwa haka ne?
Wallahi zan je gidan su Na'ima ne.
Gaskiya ne, kwalliyan jiya daban na yau daban.
Allah ya sarki, to na gode.
To mu je in ɗan taka miki mana.
Shikenan, ba damuwa.
Yawa, nawa ne mai mashin?
Wannan gayan ya biya.
Ban gane ya biya kuɗin mashin ba. Kai me tsakaninka da matata zaka biya mata kuɗin mashin? Me tsakaninka da matata zaka biya mata? Na ɗauki mataki, ai sai na ɗauki mataki a kanka. Wallahi sai na ɗauki mataki a kanka. Me tsakaninka da matata zaka biya mata kuɗin mashin?
Alhaji, haka ake yi? Alhaji, banda sa wani abu a cikin zuciyarka.
Kamar ya wani abu a ba zan yarda ba.
ya biya mata kuɗin mashin a ciki to.
Ba zan, dole sai na ɗauki mataki a kansa. Dan me zai biya wa matata kuɗin mashin? Dole sai na ɗauki mataki a kansa.
Ai ba wani abu bane, taimakon ka ai.
Dan me zai biya mata kuɗin mashin?
Ka sa wani abu a cikin zuciyarka ne kawai, abin da ya sa kenan.
Na rasa kuɗin mashin ne ko ta rasa kuɗin mashin? Dole sai na ɗauki mataki a kansa.
Kyautatawa ce fa kawai.
Ke ya aka ya biya miki kuɗin mashin?
Kuɗin mashin shine wani abu.
To dan me zai biya miki kuɗin mashin? Ba ki da kuɗin mashin ne ko ni na ce miki ban da kuɗin mashin? Sai ki gangara mu tafi gida. Shiga shiga gaba abun.
Ka jira nan je fito, ba zai ɗaga bai kamar da sai haɗa ma gaba ɗaya.
Kamar ya in jira ka ka fito, kamar ya aikin ka nake yi ma kenan.
Na ce ka jira ne zan fito, ba daɗewa zan yi ba.
A ni ba zan iya jiran nan ba, kawai ka bani kuɗi ba.
To me za a baka? 200. Wallahi ba zan iya baka 200 ba, amma dai ga ₦50. Karɓi nan. Ba karɓa ba.
Zanen so baya gogewa, ko ya goge tabansa baya wankewa. Zanen so, zanen so, zanen so, zanen so. Ita na so na ba amanata, amma ta na kira ta 'yar auta.
SY Beats.
Lafiya sai ka ce wani mara gaskiya kara zana haka?
Kai da Allah, me haka ne? Kawai ina cikin tunanina mai daɗi ka zo ka ɓata mun komai. Haba da Allah. Ya gaskiya ba na son irin wasan nan daga yau ba na so.
Na sani mana, zai wuce tunanin waccan yarinyar.
Shi nake yi. Me ruwanku? Ku ba za ku taɓa ganewa ba.
To kai da ka gane.
Me kuka ɗauki so ne?
Kai me ka ɗauke shi da har kake nema ka bari ya haukata ka?
Ni fa kuna bani mamaki wallahi. Amma ko ku rabu da ni nan gaba kaɗan ku zuba min ido. Za ku ga me zai faru. Ya da Allah.
Zanen so baya gogewa, ko ya goge tabansa baya warkewa.
Baiwa Allah, sannu dai. Ya gida? Da fatan dai ban yi laifi ba na biyo ki, kuma dai na ga kaman baki ma fahimce ni ba, ko kuma dai ina na ɗan taho da maganganu ne a bakina, ina so zan ɗan yi magana da ke in ba za ki damu.
Kaga malam, dakata. Ni mata aure ce, kai haƙuri.
Ikon Allah. Yau kuma na biyo matar aure. Gaskiya dai ban ji daɗi ba.
Zanen so, zanen so, zanen so.
Sa'adiya, haba, kwana biyu na daina ganin ki, layin ma da nake tare ki gaba ɗaya kin daina biyuwa. Sa'adiya, wai yaushe za ki fahimci ina so son ki ne?
Wai kai dan Allah dan annabi, me yasa duk hanyar da nake bi sai ka bi ka tare ni? Ni ba na so in wulaƙanta ka ne, amma na fahimci so kake ga na fara wulaƙanta ka.
To me dalili, Sa'adiya? Me ya zafi? Sa'adiya? Sa'adiya dai to.
Zanen so, zanen so, zanen so, zanen so.
Duniya, zai duniya.
Alhaji Tsoho.
Wai dan Allah kina nan?
Ina nan. Ina nan.
Kin yi kuɗi kin huta, yanzu ba a gare ki. Kin ga inda kika koma kuwa?
Ai ka san ni.
Kenan, zizi.
Ka san ni yanzu na koma zai harka.
Allah.
Wallahi.
Ki ce kuɗi ya ci uban na da kenan.
Ah, ai sai abin da ya karu.
Isa na neme ki, na neme ki a layukan ki ba na samun ki. Tsohon layi yana amfani kuwa?
Da shi nake amfani.
To da ka taki ji, akwai wani fita da nake sai shirya mata dama na musamman. Na kwambi ina neman ki wallahi.
Kai!
Kin san Allah na daɗe ina neman ki.
Allaji. Daɗi na da kai akwai harka, Allaji.
To ai ya za a yi yanzu?
Duk inda harka take kana so ka nemo
To yanzu haka za a zo na babu nishaɗi babu walwala, shikenan mutum mun girma babu za mu rinka nishaɗi ba. Kin san ba zai yi ba. Ni ina son walwala, ina son nishaɗi, rinka hutawa, kin gane ai.
Haka ne.
To wannan shine batu na gaskiya. Yanzu ya ake ciki?
Ai in gaya maka. Abubuwa suna nan daki daki.
Ziki ji tsoron Allah.
Ai ka san gidan nan nawa ai akwai harka.
Abu ba ƙarya.
A ba laifi.
Ya ce abu ya ci gaba.
A ai abin sai abin da ya karu.
Abin da za a yi shine ina hanya, amma layi ki tsohon layi kina amfani da shi?
Da shi nake amfani.
Dan Allah ki zan neme ki, akwai fita na musamman da nake sai shirya mana. In Allah da kwanan nan zaki ji wayata, kuma zan zo har gida in same ki, akwai abubuwan da nake son mu tattauna akai. Bari za mu haɗu, za mu yi waya.
To shi ke da kanka da abu Allah akwai ɗan da
Eh, ne hankali ya ma kina nan.
Tumina, ka san me kuwa? Wallahi Allah akwai wata mata tana lalle a nan baya. Ana yawan tambaya ta gidanta, ka gane?
Ya sunanta?
Ji take ko wace ce ne, ni ban gane ta bari, amma da na ga ana yin layin da gidan, ka gane? To kuma na ga tana tara yan mata, ka gane?
Kai kuma ka san menene?
Eh.
Na gano matar da kake magana, wata mai ɗan jiki haka.
Ita exactly, ita
Tana ƙunshi, zaka ji mata suna tambaya ina ne gidan ji mai ƙunshi.
Ita nake gaya ma. To kuma in kaga yan matan da suke zuwa gidanta ko mutumina, za ka sha mamaki fa.
Na gane gidan, kuma wannan gidan ko da 500 ka je za ka yi sauga.
A kake haka, yan hannu ne fa ga baki ɗayan su eh.
Duk su ne za ka ga su ba mana nan gurin suna zuwa suna tambayan mu.
Suna shan kwana haka, a mota ma za ga wani lokacin ana fakawa.
Ka gani akwai wata ma da na gani a nan gurin, kaga ina ganin ta.
Ka bari kawai mutum.
Bari mutane na ku bari, na san gidan, yamma kurin za mu tara.
Ka ma san gidan?
Ka san gidan ma kenan.
To amma ka ban mu muna wannan.
Kurin sai wucewa, yamma kurin za mu tara mu dan sami ɗan.
Shi ne ai.
To ai shi ya Ya riga ya san gidan, me yasa ya mana haka?
Har dare ma. Wasu ma kwana suke a gidan. kuma
To kai ai da yanzu jarin nan na raken nan ya karye.
Tuni yaushe na balla shi ya kake haka alaji.
To ka gani? Kawai ka bari.
Kurin za mu tara.
Ka bari kawai za mu je.
Ka gane eh, kakkai nisa saboda na san ka kana dan yawo ne, ka gane? Ka dan bari bakwai na yi, ka gane? Za mu haɗe kawai sai mu zagaya.
Ka gane?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه.
Abin da Allah Ubangiji ya faɗa zai yi.
Ɗauka ake yi ba haka ba ne. Wasu ne kowane irin tashin hankali a cikin rayuwa. Zubar da jinin mu ko wannan bala'i ya zubar da jinin mumini ba abin da ba zai.
Masu iya magana na cewa ƙididdiga da kuma lissafi ba a gonar mahaukaci ake tsintarsa ba, inda ake zarar bunu lallai kan ya zama lallai ciyawa ta yaɗu a gona.
Idan kana son zaman lafiya a nan, to ka fita daga harkarta. To wannan masarauta ba za ta
Ba zan ce ka fasa ba, domin na san duk abin da zaka faɗa maganar banza ce.
Kuma ki dinga nuna mutum tsana ƙarara, kuma bayan kin san hakan haramun ne a musulunce.
In garma a gidan talaka haramun ne.
Kar ka ƙara zuwa wannan ƙofar gidan kan wannan magana. Duk in ka zo duk abin da duk kuɗin ka wallahi ka ci.
Kuma in har kuɗi suna magani, babu abin da ba zan iya ba akan in mallaki soyayyarki.
Haka ka ce? Mu zuba mu gani, lalle kullun ka zai yi ruwa tsilulu.
Wannan tashin hankalin da masifa na ne.
Kausar laifin kura a wajen akuya bai wuce wasan ɓuya ba. Shin menene yake sissila kuma menene yake tattagowa? Kausar.
Ni na fi ƙarfinka. A'a.
Wannan masarauta ta ajiye ₦100,000.
Anya mutane suna tsoron haɗuwarsu da Ubangiji.
Da ya kashe bawan Allah nan bai da imani.
Haka ka ce? To mu zuba mu gani idan har tusa za ta hura wuta.
Zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.
Kausar rayuwa ka tai sabo, abin tsoro babu mai so ya gane shi.
Duk garin nan wacce duk gani na so ko yar waye ko yar waye.
To mai gida da ni da kai a cikin gidan nan wanda ya fasa.
Ɗan gidan mai gari aka kashe ko ɗan gidan wani mai kuɗin da tuni shi kenan 'yan sanda sun cika mana unguwa.
Amma ka gani Rabiu.
Dole sai ka rabu da Kausar, ko ka ki ko ka so, dole sai ka rabu da ita, ni na gaya maka.
Umma, ni Kausar nake so.
Ni kuma na ce Safiya zaka aura.
Kausar rikita rikita a tsakanin su su huɗu duk dai akan mace guda ɗaya. Rikita rikitar su menene ribar su?
Ni ba zan iya auren ki ba.
Ana zargin cewar da hannun saurayinta a cikin kisan Hamisu.
Kamfanin Na'ibawa Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri wanda zai fara zuwa muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Na'ibawa Film Production.
Ya aka yi ma ka san gidanmu? Wai ana so dole?
In ya sake zuwa duk abin da ya masa shi jawo.
Mashirin wannan shirin Baban Gida MC, samar da labari Mu'azzam Hotoro, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida MC.
Duk da hakan ba zan iya canjawa akan soyayyar da nake miki ba.
Yanzu duk wani abu da ake a cikin gidan nan ai in ka gagara yi mu muke lullubawa muke rufa maka asiri.
Kawai dai na ce mata ina da wadda nake so.
Kausar rayuwa ka tai sabo.
Wanda ya ba da umarni Abdulhamid Dan Jimmai. Kausar.
Babu mai so ya gane shi. Za'anan so, za'anan so, za'anan so. Za'anan so, za'anan so, so, za'anan so, za'anan so, za'anan so, za'anan so, za'anan so, so mai sarke zuciya. Zanen so. Cutar so da za a fi wata maganin ta kawai ajali. Za'anan so, za'anan so.